To an jima kaɗan ƙungiyar ECOWAS za ta buɗe babban taronta na gaggawa a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja yau Asabar. Tuni dai shugabannin ƙasashe da ke ƙungiyar suka isa Najeriya tun a ranar Juma'a, kuma batun da zai mamaye tattaunawar shine na ficewar Nijar da Burkina Faso da Mali daga ƙungiyar. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice ne sakamakon takunkuman karya tattalin arziki da ECOWAS ta ƙaƙaba musu bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Ƙasashen Mali dai sun yi zargin cewa babu abin da zaman su a ECOWAS ya tsinana musu, kuma yanzu dole sai ƙungiyar ECOWAS ta saurari wasu buƙatu na shugabannin sojin ƙasashen idan har ana son su dawo cikin ƙungiyar. Masana harkokin diplomasiya na ganin ya kamata shugabannin ƙungiyar su yi kafa-kafa su mai da hankali wurin lalama ga 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba garin gyaran gida a iya rasa ido. Hakanan ma masu sharhi na ganin cewa hakan zai ƙara kawo barazana tare da dakushe yunkurin ƙungiyar na magance matsalolin yawaitar juyin mulki da yankin ke fuskanta da kuma barazanar zaman lafiya da haɗin kan ƙasashen guda 15. Sojojin jamhuriyar Nijar huɗu sun mutu a wani samame da wasu mahara ɗauke da muggan makamai suka kai a kusa da kan iyakar Najeriya da Nijar, kamar yadda gidan talabijin na ƙasar ya sanar a ranar Juma'a. 'Yan bindiga akan babura kusan 100 su ne suka kai harin kan jami'an jandarma a wani sansanin soji da ke Basira, wani ƙauye da ke kan iyaka a yankin Maraɗi, kamar yadda wani jami'in siyasa na yankin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Harin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu, sannan biyu kuma sun jikkata daga cikin jami'an tsaro na Nijar FDS, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta faɗa, yayin da wata mata ta samu rauni sakamakon kuskuren da aka yi da harsashi. Bayan shafe awa guda ana musayar wuta da gumurzu, dakarun FDS sun fatattaki maharan waɗanda suka kwashe 'yan uwansu da suka mutu da waɗanda suka jikkata, amma sun bar baburansu guda uku da na'urar sadarwa da kuma makamai a cewar rahoton. Hari ne da ba a saba samun irinsa ba a yankin a cewar wani ɗan siyasa, inda 'yan bindiga suke yawan kashe mutane da sace-sace da tayar da hankulan al'umma a yankin. Yankin dai yana ɗaukar bakuncin 'yan gudun hijira daga Najeriya fiye da 46,000 waɗanda suka tsere daga rikicin 'yan bindiga da suka addabi kan iyakar a tsawon shekaru, kamar yadda alƙalaman hukuma suka nuna. 'Yan fashin waɗanda ke ɓuya a cikin dazuka sukan kai farmaki a kan iyakar da ke da nisan kilomita 1,600 a tsakanin ƙasashen biyu. Dakarun ƙasashen suna jagorantar ayyukan haɗin gwiwa don ƙoƙarin daƙile hare-hare. A hannu guda kuma dole ne su tunkari mayaƙan Boko Haram da kuma ƙungiyar IS ta yammacin Afirka. Ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon barkewar cutar kwalara ya kai 700 a Zambia. Cutar wadda ta barke a ƙasar tun cikin watan Oktoban bara ita ce kwalara mafi muni da ta barke a ƙasar a tarihi. Cutar ta fara ne daga Lusaka, babban birnin ƙasar, sai kuma daga baya ta bazu zuwa sauran lardunan ƙasar, inda fiye da mutane 19,000 suka kamu. MSF ta ce ana iya saurin shawo kan cutar kwalara ta hanyar ƙarin ruwa, to sai dai cutar kan kashe mutum idan bai samu kulawar da ta dace ba cikin hanzari. Shan ruwa da ya gurɓace na daga cikin abubuwan da ke haddasa cutar, da haka samun tsabtataccen ruwan sha na da matuƙar muhimmanci wurin daƙile yaɗuwar cutar a yankunan. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya yi wa fursunoni 51 afuwa waɗanda aka tsare saboda laifin tayar da hatsaniya bayan zaɓen da aka yi a ƙasar a shekarar 2010. Ivory Coast ta tsunduma cikin tashin hankali bayan da Laurent Gbagbo ya ƙi amincewa ya miƙa mulki ga Mr. Ouattara, wanda hukumar zaɓe ta ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓe karo na biyu mai cike da takaddama. Lokacin rikicin da aka soma daga Nuwambar 2010 zuwa Afrilun 2011, fiye da mutane 3,000 ne aka kashe, sannan matasa sama da 150 aka ci zarafinsu, kamar yadda wani rahoto da ƙungiyar Human Rights Watch ta wallafa ya nuna. Cikin fursunonin da aka yi wa afuwa akwai Janar Bruno Dogbo Ble, wanda babban jami'in soji ne a ƙarƙashin Mr. Gbagbo. Ya jagoranci wata ƙungiyar tsaro ta Republican Guard da aka zarga da kashe-kashe da dama.
Matakin na yi wa mutanen afuwa wani ɓangare ne na ƙudurin shugaba Ouattara na yin aiki tuƙuru domin tabbatar da zaman lafiya, a cewar kamfanin dillancin labarai na AFP. Ƙasar Afirka ta Kudu za ta baiwa 'yan ƙasar hutu a ranar 29 ga watan Mayu domin kaɗa ƙuri'ar su a babban zaɓen ƙasar. Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ne ya bayyana haka, inda ya bayyana cewar za a yi hutun a ranar zaɓe. Hakan na nufin cewa yau an kawo ƙarshen rijistar masu zaɓe a ƙasar, sai dai akwai fargabar cewa miliyoyin waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a ba su samu yin rijista a kan lokaci ba.